Yi taka tsantsan da harshenka wajen faɗin maganganu akan bayin Allah. Annabi ya ce ba abin da ke hantsila mutum wuta ta ƙirji akan hantarsa kamar sare-saren harshen.
To madalla, iyakacin abin da za mu saurara kenan daga wa'azi tare da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, wanda gidan rediyon Najeriya Sunshine FM Potiskum ta ɗauki nauyin kawo muku. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Sadi Energy Tandari, kuma ni ne zan jagoranci shirin wasa ƙwaƙwalwa na yau Asabar. Da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirin. A don haka nan ba da jimawa ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sai ku kasance tare da mu. To madalla, masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na wasa ƙwaƙwalwa, wanda ya saba zuwar muku a duk ranar Asabar na ƙarshen mako daga nan gidan rediyon Najeriya Sunshine FM Potiskum, wanda ke watsa muku shirye-shirye akan mita 88.1. Sunana Sadi Energy Tandari, ni ne zan kasance tare da ku a cikin shirin na yau. Kafin mu je ga tambayar mu ta farko a cikin shirin, za mu ba ku lambobin da za ku kira domin ku same mu. Maza za su iya samun mu a kan lamba kamar haka: 07025802525, wato 08025802525. Sai mata za su iya samun mu a 080826078. Sannan kai tsaye muna watsa wannan shiri a shafinmu na Facebook Live, wato akan shafin Sadi Energy Tandari Potiskum. Za ka iya shiga shafin Facebook, za ki iya shiga shafin Facebook a yanzu haka ki kalle mu kai tsaye ta bidiyo yadda muke watsa wannan shiri, har ma ku bayyana mana ra'ayoyinku, insha Allahu za mu karanta a cikin shirin. To madalla, to tambayar mu ta farko a cikin shirin namu na wasa ƙwaƙwalwa ta ce, wai shin wani abu ne shi kullum raguwa yake baya taɓa ƙaruwa, kuma sannan kowane ɗan adam, wato kowa iya da wannan abu? Wani abu ne kullum shi raguwa yake baya taɓa ƙaruwa, kuma kowa iya da wannan abun? To wannan shine tambayar mu ta farko a cikin shirin namu na wasa ƙwaƙwalwa. Kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara ɗaga kiran ku. Bari mu je ga layin maza. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ni ne Dangote mai waya da gidan sauro da ke kwanar Gadara.
To Dangote mai gidan sauro ke kwanar Gadara. To barka da shigowa, kai ne na farko a cikin shirin.
To ni ne da farko ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai kai ne na farko. To muna fatan ka, na'am, muna fatan ka ji tambayar tamu.
To na ji tambayar da ita za a fara.
Na'am.
Daga ita farkon za a fara.
Eh, ƙwarai ma da gaske, ai tambayar tamu ba ta zaɓi ba ce, kawai muka karanta ta ita ce kawai.
Abin da baya daɗuwa baya raguwa.
A'a, shi abin kawai raguwa yake baya daɗuwa, kuma kowa yana da shi. Menene wannan?
Raguwa yake baya daɗuwa.
Eh, kawai shi abin raguwa yake baya daɗuwa kuma kowa yana da shi.
To waɗanne rai ne?
Rai ko?
Eh, rai ba, ka mutu ko.
To ai shi rai guda ɗaya ne. Kaga
Kace baya ƙaruwa, raguwa yake.
Eh, baya ƙaruwa. To kaga dai in ya ragu ai shikenan, tunda shi ɗaya ne yana raguwa, kaga zama kai ma babu kai.
To, za su ta nan, domin ɗaya mun kamar.
To Dangote, sai dai fa ka sake dawowa, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni ku?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana kuma daga ina?
Zainab ne daga bayan fulawa ne.
Waye?
Zainab daga bayan fulawa ne.
To Zainab daga bayan fulawa mill, da fatan kin ji takardar tamu.
Eh, ni dai ina muku fatan alkhairi ne.
To baki ji tambayar ba ne Zainab, banda fatan alkhairi?
Ban ji tambayar ba ne, yanzu na kunna.
To a gaya miki tambayar saboda bata da wahala.
A mu ji dai ce ko za mu iya.
To tambayar take cewa wai wani abu ne kullum yake raguwa, shi ba taɓa ƙaruwa, kuma kowa yana da shi?
Kowa yana da shi?
Eh, amma shi ba zai taɓa ƙaruwa ba sai dai raguwa. A to Zainab daga bayan Fulawa Mel ta koma. To lambobin namu dai maza 07025802525, sai mata 08082607822. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, da wa muke magana kuma daga yana?
Ina magana da Muhammadu Tunji da yake Gandafura.
To barkanka da shigowa, da fatan ka ji tambayar tamu.
Eh, na ji tambaya, ina da.
To ba mu amsar ta.
Eh, ko nan duniya ko nan duniya ne mutum shi ne.
Na'am, ka ce?
Nace ko da duniya na mutum shi ne suke raguwa.
Shi ne yake raguwa?
Eh.
To ka yi ƙoƙari, amma kai tsaye amsar ba haka take ba. Eh, muna godiya, sai ka sake shigowa, bai daidai ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da warhaka, da wa muke magana kuma daga ina?
Hajiya Amma ne daga Tandari masallacin Waziri.
To Hajiya Amma daga Tandari masallacin Waziri ko?
Eh.
To barkanki da shigowa, to da fatan kin ji takardar tamu.
Eh, na ji, ko da yaushe ina kira baya shiga sai yau.
To ga shi dai Allah ya sa kin shiga, kuma muna fatan za ki amsa wannan tambayar.
To wannan dai tambayar naku shine shekaru.
Shine shekaru?
Eh.
Wato shekarun ɗan adam su ne suke raguwa kullum, ba sa daɗuwa kenan.
Ƙaruwa.
To eh, haka ne. To wannan amsa kin ba da ita daidai.
Na gode.
Yawwa, waye ce sunan naki?
Hajiya Amma daga masallacin Waziri.
To Hajiya Amma daga masallacin Waziri ko da ke Tandari.
Eh, Tandari.
To mun gode ƙwarai da gaske. To madalla. To wannan tambaya dai ita ce wani abu ne kullum yake raguwa baya taɓa ƙaruwa. Malama Hajiya, wato malama ko Hajiya Umma daga masallacin Adamu Waziri ta ba da amsa, ta ce wannan abu shine shekaru. To ƙwarai da gaske wannan abu shine shekaru, wato shekarun ɗan adam kullum raguwa suke, ba sa taɓa ƙaruwa, kuma kowa yana da su. To madalla. To za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba aka ce wani abu ne naka ne, kai ka mallake shi, amma kuma wasu sun fi ka amfani da shi. Wai shin wannan wani abu ne? Wato tambayar ta ce wani abu ne ka mallaka kuma naka ne amma wasu sun fi ka amfani da shi. To bari mu je ga layin mata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mun tashi kalam.
Lafiya, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Fatima daga kasuwar MTN.
Fatima daga kasuwar MPN?
Eh.
To da fatan kin ji takardar ta mutu yanzu.
Eh, kwanakin mutum ne.
Eh, ai wannan an riga an wuce shi, an amsa.
Wato ban ji na gaban ba.
To na gaban shi ne wani abu ne kika mallaka ko kuma kowa ya mallaka amma an fi ma'ana abin da kika mallaka kuma an fi ki amfani da shi.
Haka ne.
Eh, wani abu ne kowa yana da shi amma kuma mutane sun fi masa amfani da shi. To wai menene wannan abu?
Gaskiya dai na dai na dawo.
To yake sai kin yi nazari kenan. To madalla, kuna tare da gidan rediyon Najeriya Sunshine FM Potiskum akan mita 88.1 tare da ni Sadi Energy Tandare a daidai wannan lokaci a cikin shirin na namu na wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kana tare da mu?
Yawa Sadi, ina jin ka, barka da dare, barka da aiki.
Yawwa, barka da warhaka. Da wa muke magana kuma daga ina?
Masha Allah, sunana Hassan Albasari Abu Affan wanda yake nan gabar da kasuwa.
Hassan Albasari Abu Affan gabar da kasuwa, barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, barka da Sadi, ina da Tandari, barka da aiki.
Yauwa, barka da fatan ka ji tambayar mu ta yanzu.
Eh, ƙwarai kuwa, amma a ƙara nuna ta.
To aka ce wani abu ne kake da shi ka mallaka amma mutane sun fi yin amfani da shi akan kai kanka?
To, abin da ka mallaka.
Eh, amma mutane sun fi maka amfani da shi akan kai kanka kenan.
To, ilimi ne.
Kaga shi abun fa aƙalla ma sai kai sati kai baka amfani da shi ba, amma sai ka samu kusan kullum sai an maka amfani. To me yasa ka ce ilimi ne?
Ilimi?
Eh ƙwarai, me dalilin ka na cewa ilimi ne?
Yau, to abin da ya sa na ce ilimi, sakamakon ilimi dai ka san mutum shi kaɗai yake mallaka. Matuƙar ka je ka yi karatu kai kaɗai, ko kuma in ce iya kwakwalwarka ne ta haddace wannan abubuwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To amma kuma duk lokacin da